Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A kowane shekara ana fidda wayanda suka fi kuɗi a duniya da kuma iya adadin abin da suka mallaka. Yawancin wayanda suka fi kuɗin a duniya sun kasance masu harkokin abin da ya shafi kimiyya da fasaha ne. Kuma an yi lissafin yawan kuɗaɗensu ne a dalar Amurka, wanda kowane dala ɗaya yake daidai da naira 600 a kuɗin Najeriya. Zan fara jera muku su ne daga kan na 10 zuwa na 1.
Gaskiya 24 TV. Danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Na 10, Mukesh Ambani. Mukesh Ambani dan asalin ƙasar India ne, kuma shine shugaban RIL wato Reliance Industry Limited, wanda yana ɗaya daga cikin manyan kamfanoni a duniya. Sannan yana amfani da masana'antar mai, masaku da sinadarai da dai sauransu. Bugu da kare, RIL ita ma tana aiki a ɓangaren tallace-tallace a kafofin sadarwa. An kiyasta dukiyar Mukesh Ambani da dalar Amurka biliyan 96 da miliyan 300. Mukesh Ambani a wannan shekarar mata 2022 ya ci gaba da riƙe kambunsa na wanda ya fi kowa kuɗi a yankin Asiya. Attajirin da ya fi kowa kuɗi a Asiya, shi ma ya samu haɓakar arzikinsa ne a watanni 12 da suka gabata. Ya samu kusan dalar Amurka biliyan 12 da miliyan 900 a farkon watan Mayu na shekarar 2022, a lokacin an kiyasta dukiyarsa ta kai dalar Amurka biliyan 103. Sannan Mukesh Ambani ya yi asarar kuɗaɗe da yawa a cikin watan Mayu. Bayan asarar da ya tafka, yanzu dukiyarsa ya dawo kasa da dalar Amurka biliyan 100, kuma ya sauka kasa zuwa matsayi na 10 a jerin masu arzikin a duniya da a baya yake a matsayin na 9. Yanzu dukiyar Mukesh Ambani ya kai dalar Amurka biliyan 93 da miliyan 900. Na 9, Steve Ballmer. An haifi Steve Ballmer a shekarar 1956 a birnin Detroit na ƙasar Amurka. Bayan ya karanci ilimin lissafi da tattalin arziki a Harvard, ya fara sana'arsa a Procter Gamble, sannan ya tafi makarantar kasuwanci ta Stanford Graduate School. A nan ne ya haɗu da Bill Gates. A cikin shekarar 2000 ne Steve Ballmer ya zama shugaban na Microsoft, ya ci gaba da riƙe wannan mukamin har zuwa shekarar 2014. A cikin shekarar 2020 an kista dukiyar Steve Ballmer a kusan dala Amurka biliyan 62 da miliyan 400. A lokacin baya ɗaya daga cikin mutane 10 da suka fi arziki a duniya. Sannan a farkon shekarar 2022, dukiyar Steve Ballmer ta kai dala Amurka biliyan 114. A cikin ɗan wasu lokutan ya yi asarar fiye da dala Amurka biliyan 6. Ya zuwa watan Maris na shekarar 2022, an kiyasta dukiyarsa a kan dala Amurka biliyan 99 da miliyan 800 kawai. Shugaban kamfani na Microsoft dukiyarsa ta sauka kan dala Amurka biliyan 100. Faɗuwar Mukesh Ambani shi ya ba wa Steve Ballmer damar shiga tsakanin su 10 da suka fi arziki a duniya. Duk da haka dukiyarsa ta ci gaba da raguwa. An kiyasta dukiyarsa a yanzu ta kai dalar Amurka biliyan 96 da miliyan 400. Na 8, Sergey Brin. Sergey Brin tare da Larry Page su suka kafa kamfanin Google. An haife shi a shekarar ta 1973 a birnin Moscow, sannan ya yi hijira zuwa Amurka tare da iyalansa a shekarar 1979. Ya yi karatu a jami'ar Maryland, inda ya halarci ayyuka daban-daban kamar su tuƙi da wasan kwaikwayo. Bayan samun digiri na uku a Stanford, ya sadu da Larry Page, kuma shi ya kirkiro injin bincike na Google a 1998. Sergey Brin shine shugaban Alphabet da INC na babban kamfanin Google. An kiyasta dukiyarsa ta kai dalar Amurka biliyan 98. A shekarar 2020 ya kasance yana da dalar Amurka biliyan 64 kawai. Sergey Brin ya yi asarar dala biliyan 6 a shekarar 2021. Sergey Brin ya yi asarar kuɗaɗe da yawa a baya, inda a baya dukiyarsa ta kai dalar Amurka biliyan 101. Arzikin Sergey Brin yana narkewa kamar dusan kankara a rana. Yanzu baya ɗaya daga cikin hamshakin attajirai da ke da arziki sama da dala Amurka biliyan 100 a duniya. Hakika yana kan gaba akan dukiyarsa da ya mallaka na dalar Amurka biliyan 98 da miliyan 900. Na 7, Larry Page. Larry Page shine wanda ya kafa kamfanin Google. Ya yi karatu a jami'ar Michigan, inda ya kammala karatunsa a 1995. Ya kuma kammala digiri na uku a Stanford. Sannan Larry Page shine shugaban Alphabet wato harfa da PDG da sauransu. Arziki Larry Page ya kai dalar Amurka biliyan 132 a watan Nuwamba na shekarar 2021. Dala biliyan 66 da miliyan 800 ne kawai yake da a shekarar 2020. A watan Janairu na shekarar 2022, Larry Page arzikinsa ya ragu sosai kuma ya faɗi zuwa dalar Amurka biliyan 126.
Larry Page dukiyarsa ta ragu da dalar Amurka biliyan 22 da miliyan 700 a cikin watanni 12. Haka yasa wanda ya kafa Google ya koma matsayi na bakwai a cikin jerin masu arziki a duniya. Ya kasance a yau yana da dalar Amurka biliyan 102. Na shida, Gautam Adani. An haifi Gautam Adani a ranar 24 ga watan Yuni na shekarar 1962. Shi dan kasuwa ne na ƙasar India. Shugaba kuma wanda ya kafa ƙungiyar Adani Group, ƙungiyar kasa da ƙasa da ke Ahmedabad, kuma tana da hannu wajen haɓakawa da sarrafa tashoshin jirage ruwa a India. Adani shine shugaban gidauniyar Adani wanda matarsa Priti Adani ke tafiyar da al'amuranta. Arzikin Gautam Adani ya kai dalar Amurka biliyan 84 da miliyan 400 a shekarar 2021. Yana ɗaya daga cikin attajirai da suka samu kuɗi a shekarar 2022. Hakika, a shekara ɗaya dukiyarsa ta haura da dalar Amurka biliyan 45. A yau an kiyasta dukiyar Gautam Adani da yake dalar Amurka biliyan 115. Na biyar, Warren Buffett. Warren Buffett sananne mai saka hannun jari ne a kamfanonin duniya, wanda ya sami dukiyarsa ta hanyar sakawa kamfanoni daban-daban na duniya hannun jari. Ya sanya hannun jari da yawa ta hanyar kamfaninsa wato Berkshire Hathaway, wanda yanzu haka yana da hannun jari a manyan kamfanoni irin su American Express ko kuma kamfanin Coca-Cola. A cikin watan Maris na shekarar 2021, Warren Buffett shine mutum na shida mafi arziki a duniya. Arzikinsa a wannan lokacin ya kai dalar Amurka biliyan 104. A cikin farkon watan Janairu na shekarar 2022, Warren Buffett ya bar matsayi na 10 kuma ya koma matsayi na 8 a cikin wayanda suka fi kuɗi a duniya, tare da kimanin dalar Amurka biliyan 116. Yana ɗaya daga cikin mutane kalilan da suka samu kuɗi a shekarar 2021. Hakika, idan aka kwatanta da Janairu shekarar 2021, dukiyarsa ta karu da dalar Amurka biliyan 7. A cikin watan Mayu na shekarar 2022, Warren Buffett ya kusanci mutane biyar da suka fi kuɗi a duniya. Ya sami kusan dala biliyan 6 da miliyan 500 a cikin shekara guda. Yanzu an kiyasta dukiyarsa ta kai dalar Amurka biliyan 116. A ƙarshen Mayu na shekarar 2022, Warren Buffett ya koma matsayi na biyar. Duk da haka arzikinsa ya ragu, amma ya yi amfani da faduwar Gautam Adani na ya samu damar zama na biyar a cikin jerin wanda suka fi kuɗi a duniya. A ranar 30 ga watan Mayu na shekarar 2022, Warren Buffett yana kan gaba inda yake da dalar Amurka biliyan 115. Na huɗu, Bill Gates. Bill Gates shine wanda ya kafa kuma babban mai hannun jari a kamfanin Microsoft. Ya kammala karatunsa a makarantar Lakeside inda ya koyi ilimin kwamfuta. Daga nan ya yi kwasa-kwasai a Harvard kafin ya daina aiki a shekarar 1975. Sannan ya kasance shugaban kamfanin Microsoft daga 1975 zuwa shekarar 2000. A cikin shekarar 2021, Bill Gates ya kasance mutum na uku mafi arziki a duniya. Sannan an kiyasta dukiyarsa ta kai dalar Amurka biliyan 138 a wannan lokacin. Tazarar da yanzu ta raba tsakanin Bernard Arnault da Bill Gates ya yi yawa. Ba don haka ba da Bill Gates zai iya riskar takwaransa na Faransa da arziki. Bayan asarar dala biliyan 3 a cikin shekara guda da Bill Gates ya yi. Arzikin Bill Gates ya kai dalar Amurka biliyan 135 a watan Janairu na shekarar 2022. A hankali Bill Gates yana fuskantar Bernard wanda yake shine na uku a matsayin wanda suka fi arziki a duniya. A ranar 3 ga watan Mayu na shekarar 2022, dukiyar Bill Gates ta kai dalar Amurka biliyan 125. A ƙarshen watan Mayu kuma na shekarar 2022, arzikin Bill Gates ya ragu zuwa dalar Amurka biliyan 123. Na uku, Bernard Arnault shine kawai babban mutum cikin mutane biyar da suka fi arziki a duniya wanda bai da alaka da abin da ya shafi kimiyya da fasaha ta sararin samaniya. Shine kuma Bafaransa da tilo a cikin manyan masu kuɗin duniya guda 10. Har ila yau ba buƙatar gabatar da wannan mutum wanda a yau shine babban jami'in LVMH a ƙasar Faransa. Ya kasance na uku mafi arziki a duniya a cikin shekarar 2020. Ya kasance a matsayin na huɗu a farkon shekarar 2021. Duk da haka yanzu ya kama matsayin Bill Gates wanda ya kasance na uku a farkon shekarar 2021. Arzikin Bernard Arnault wanda aka kiyasta dala Amurka biliyan 124 a watan Maris na shekarar 2021, a yanzu an kiyasta ya kai dala Amurka biliyan 173. Bernard Arnault ya yi asarar kudade masu yawan gaske tsakanin watan Mayu na shekarar 2021 zuwa watan Mayu na shekarar 2022. Dukiyarsa ta ragu da fiye da dala Amurka biliyan 45. A yau an kiyasta dukiyar Bernard Arnault zuwa dala biliyan 133.
Shi kaɗai ne daga cikin mutane 10 da suka fi arziki a duniya da kuɗin shi bai ragu ba a watan Mayu na shekarar 2022. Na biyu, Jeff Bezos. A farkon shekarar 2020, arzikin Jeff Bezos ya hau karu sosai. Kamfaninsa na sayar da sayarwa ta Amazon da ke kan yanar gizo ya samu ci gaba sosai a lokacin da aka shigo yanayin killace kai ta annobar coronavirus. A dalilin wannan mutane suka karkata kan yanar gizo domin siyan kayayyakin da aka saba amfani da su na yau da kullum. A cikin watan Fabrairu na shekarar 2021, an kiyasta dukiyar Jeff Bezos a dalar Amurka biliyan 183. A farkon Mayu kuma na shekarar 2021, Jeff Bezos ya kasance mafi arziki a duniya, saboda ya samu ci gaba sosai a shekarar 2020. Duk da haka, shekara ta 2022 bata fara da mafi kyawun lokaci ba ga Jeff Bezos. A farkon shigowar shekarar 2022 zuwa yanzu, Jeff Bezos ya kusan asarar dala biliyan 2 a shekara guda. Sannan a ɓangare guda, shekarar 2022 bata yi masa kyawu bane ba, domin a cikinta ya rasa matsayinsa na ɗaya wanda ya fi kowa arziki a duniya, ba kamar yadda shi ke riƙe da kambun shekara da shekaru ba a baya. An kiyasta dukiyar Jeff Bezos ta kai dalar Amurka biliyan 149 tsakanin Mayu na shekarar 2021 da kuma watan Mayu na shekarar 2022. Ɗan kasuwan ya yi asarar dala Amurka sama da biliyan 43. A ƙarshen Mayu na shekarar 2022, arzikin Jeff Bezos ya sake faɗuwa kuma ya ragu dala Amurka biliyan 10. Yanzu Jeff Bezos ya gamsu da matsayinsa a matsayin mutum na biyu mafi arziki a duniya, tare da kiyashin dukiyarsa da ta kai dala Amurka biliyan 139 a ranar 30 ga watan Mayu na shekarar 2022. Na ɗaya, Elon Musk, wanda ya fi kowa arziki a duniya. Wannan shine Elon Musk, wanda yanzu arzikinsa ya zarce na Jeff Bezos, wanda ya kafa kamfanin PayPal, Tesla da SpaceX. Yana dalar Amurka biliyan 288. Ya kamata a lura da yadda arzikin Elon Musk ya yi saurin ƙaruwa a cikin 'yan watanni. Tabbas, a cewar Forbes, an kiyasta dukiyar Elon Musk a shekarar 2020 ya kai dalar Amurka biliyan 72. Sannan arzikinsa ya zarce dalar Amurka biliyan 100 a watan Agus na shekarar 2020. Inda a cikin shekarar 2021 arzikin Elon Musk ya kai har dalar Amurka biliyan 288. Tesla da SpaceX ba su ne kawai ayyukan Elon Musk ba. Tabbas dan kasuwa ne shi, inda ya haɓaka Hyperloop, wato wani nau'in jirgin ƙasa da ke cikin bututu mai saurin siya, wanda zai iya zuwa daga San Francisco zuwa Los Angeles cikin ƙasa da mintuna 30, idan aka kwatanta da jirgi da yake awa 1 da mintuna 10. Ya zuwa watan Mayu shekarar 2022, an kiyasta dukiyar Elon Musk a dalar Amurka biliyan 256, sai dai mutumin ya sayar da wani ɓangare na hannun jarinsa na Tesla domin samun damar sayan dandalin sada zumunta na Twitter. Daga ƙarshe ya faɗi, amma har yanzu yana ci gaba da faɗaɗa rata tare da abokin takararsa cikin jerin masu arzikin duniya, wato Jeff Bezos. A ƙarshen watan Mayu na shekarar 2022, dukiyar Elon Musk ta sake faɗuwa daga dalar Amurka biliyan 256 zuwa dalar Amurka biliyan 224. A cikin shekara guda kawai, arzikin Elon Musk ya ragu da fiye da dalar Amurka biliyan 46. Mun gode da kallon wannan bidiyo daga Gaskiya 24 TV. Ga wanda suke sababbi a wannan tashar tamu, su danna mana subscribe da kuma alamar karawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode.